To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannan mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Asma'un Kanawan Dabo, Universal Baby Nice gida gida, Asma'un Makurdi, Asma'un Chadi, Asma'un Morocco, Asma'un Niger, Asma'u gida gida, Asma'u ta cikin Kuratandu, ta Maka da Madina, ta Maliya, yi mana ta dajin Sambisa, ta Falgore, dinni kadai da raina gani nan kuma. To a cikin wannan shiri mai albarka ma sauraro, kuma idan ba a manta ba mun tsaya ne muna kan labarin bazauri mai kishi. Mun ji inda wannan yanayi ya faru na saki, inda ta tafi. Daga baya sai muka ji ka ce kanwar mahaifinta ta kirawo ka bayan kun gaisa, ina yini, ina gajiya, lokaci ya gaji shi ma ya tafi. To yanzu tunda muna da lokaci isasshe, bayan ta kira ka kun gaisa, me ya faru?
Bayan ta kira ni mun gaisa, kawai sai take cewa ta ji abin da ya faru da ita da ni da 'yata, saboda kuma gaskiya abin bai mata daɗi ba, amma da Allah tana neman wata alfarma a gurina. Kana son matarka? Nace ina son ta mana, ina son ta mana. Ai kin san wasu abubuwa ne ke sa tukuna kin ga a yi saki, ko ba ka ba? Ce ina son ta. Ce to dan Allah ita ne ma. Nace kuma kin ji ta nema gaji ka ga. Ce eh, duk abin da yake faruwa ɗana na sani, magana ta gaskiya, tunda ina samu labarai iri iri akan ka. Kawai dai ina son kai min wata alfarma, dan Allah ka ce min ka mai da yarinyar nan. Nace hajiya, nace to ai tace kai min wannan kawai, in wannan shine zaka yi min tabbatar cewa eh ina da arziki a gurin ka. Nace an miki. Nace na mai da ita. Ce shikenan, bari an kira mahaifinta in gaya masa. Ta kira mahaifinta, mahaifin yarinyar wanta kenan, ta gaya masa cewa to na kira wannan, ya kira ni ya ce ma mai da matarsa, saboda haka yaushe zai ɗauki matarsa. Sai ta ce ta kira, ta ce ta gaya masa. Ta kira, ban san yadda suka yi ba, amma bata gaya min yadda suke tsakanin shi ba. Kawai dai sai take cewa amma ya zo yana ta faɗa kaza kaza, menene menene, ga zance ga magana, saboda haka ai shi kome yana gurin miji ne, zai je ya gaya matarsa ya mai da ita. Ce haka yace da ce amma ta ce amma ka bari zan zo garin nan, da ke ba garin take ba, garin take ba, sai zan zo garin nan cikin satin nan, idan na zo zan kira ka mu je gidan ka ce ka mai da ta.
Shikenan.
Sai na ce to shikenan. Wallahi ta sa rana muka ta zo garin, tana zuwa garin nan sai ta kira ni, ta ce gani yanzu a gidan sirikin ka. Sai na ce to shikenan, kana ina ka zo, dan ba daɗewa zan ba. Na zo, ina zuwa sai kaninta kawai ya zo ƙofar gida, yana zuwa, ban san me suka yi ba, wai ba zan shiga gidansu ba. Ce ba zan shiga gidan ku ba. Eh, nace ni aka kira ni, kira na ba akai, ba zan shiga gidansu ba. Eh, sai na ce to ai kamar ya ba zan shiga gidanku ba. Na ce to ai ni ma dan gidan ne, ina da mata a gidan, ko ba ka ba, mata ma ga ta nan ma da ciki. To ai ka kenan kamar Shine ai.
mata da ɗa da ko ɗaya.
To ai ka ga yadda kake dan gidan, kake dan gidan ne, ni ma dan gidan ne. In na shiga gidansu zan ga wulakanci, zai mu rashin mutunci. Kaninta ba.
Kaninta ma ba ma.
Wallahi kaninta ai saboda yana ganin cewa shi dan yana dan tsayin kafa, ko kuma yana ganin cewa kamar zai iya min wani abu wanda ni ba shi ba mata kuma wanda ya fi shi ma ba zai iya min waya.
Tarbiyya ne.
Wallahi ai rashin tarbiyyar ta kai.
Kai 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 kai.
To ana haka sai ita wannan kanwan mahaifin nata sai ta ji tana cikin gidan, sai ta fito, tana fitowa na ji zan ɗauki abin hawa na ma ko in tafi, sai take cewa a haba ɗana zo nan kaza kaza, me faru? Nace to ai ga dan gidan ya ce ba zan shiga ba. A gaban ta zaki ce kai na cika zaka zanka ni zaka yi wa rashin arziki, to shi ba dan gidan ba ne ba, matarsa ce a gidan kuma gurin ta yazo kaza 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 kaza, ta ringa masa faɗa, ya ce wallahi hajjawa bai shiga ba.
Kai?
Ba zai shiga. To shikenan ni bari ka gaya min. Wallahi ta ambato sunan babanta ta zaga. To su sun san a cikin su wace ce ita, ta zagi ta ce kowa da bai isa ya hana shi zuwa gidan, ballanta na kai karan kaɗan miya ma tukunna. Wallahi ana wannan sai baba ta fito, dama ai saƙon baba sa ce. Uwar ce ta ce idan na zo kar a bari na shigo. Eh, sai uwar ta leko, tana lekowa sai take masa magana, wallahi ma ba zai shigo ba kaza ka ni yake, wallahi ta masa magana ga wani sona.
Inna lillahi. Kai.
Yaron wai shi zai ci min kwala. Nace a ba hankali.
Kwala.
Eh, nace wannan arzikin gidanku ne. Nace amma fa yaro ko gawa ta gani a waje baka isa ka taba ni ba. Nace kanne na da kake gani na nan, wallahi kanne na a cinye za su cinye ka. Kai ka sani, in kai baka sani ba ita kanwa ita ka ta sani.
Dan Allah ka ji wani irin.
Wallahi tallahi. Sannan fa uwar ta masa magana ta zage shi, sannan yaron ya bari muka zo aka zauna, sai yake ga abin da ya kare, ga abin da ke gane hasali ma tukunna na mai da mata ai wannan wane kaza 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 da sauransu menene menene. Sai nace to ai haƙuri dai, laifi ne dai kuma mun riga mun yi da gani ya ita muka yi laifi a matsayin mu na yaya, saboda haka zuwa ne dama an shaida ma cewa na mai da ita ai kaza kaza, ita yarinya zo tana fuffuka, ita ba ta koma ba, na mata rashin arziki, na mata menene menene. Nace to ai wannan kuma komai ba hannun ke yake ba, a hannun miji yake, saboda haka na riga na mai da ke yanzu a matsayin matata Ki dama ai ba idda kika cika ba, inda kwanan ki nawa gaba ɗaya ma da samun abu. Kuma wannan sakin fa ba fa ni ne shi a rankin kaina ba, ke kika nema. Saboda haka kuma ke da kanki na ga miki cewa ni ba ni a ku biyun ma ni a tsada tsari na dama ni mata biyu nake son aura, kuma babu saki sai dan wata Allah ya mata rasuwa sannan zan canza wata, ko kuma wata ta ga cewa ba za ta iya zama ba. Nace amma yadda muka fara zama gashi an fara zuri'a da sauransu, menene riba ki akan kin fara zama da mijinki na farko sannan zaki je ki canza wani? Ni ban ga riba ba. Saboda haka in ma wani abu ne dai tukuna a yi haƙuri a zuwa gyara zamantakewa a yi waye. Shine wata ke cewa ai wannan al'amarin naku dai ba za ka iya gyara ba. Nace a'a. Nace to ai Allah dai shi ya san me gobe za ta yi. Kaza kaza. A lokacin shine sai ita kanwa ta kira mahaifin, ga ni gashi ya zo ya ce a mai da matarsa wa mata tashi kawai sai ya ce a bani waya. Aka bani waya. Waya baka izinin zuwa gidana?
In jiwa.
In ji ba mahaifinta.
To.
Waya baka izinin zuwa gidana? Sai na ce Hajiya ce. Ta ce yanzu dan me yasa kaza kaza kaza, ya dinga yin faɗa ba a waya ta inda ya shiga ba ta yake fita ba. Sai na ce to dai ai kuma dai me ne tukuna ayi haƙuri, tunda dai na zo na ba da haƙuri, kuma me aka gaya ma dai an yi, tunda ba gani kai ba ai gaya maka akai ko ba ka ba.
Ta.
Saboda haka ayi haƙuri. Yace na Hajiya na bashi, ina bashi, ina bata, sai take iya magana shi ya ce ya mai da matarsa, saboda haka zai ɗauki matarsa tafi gida, kai kuskure taɓa da yarinyar nan kaza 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 da sauransu. Saboda haka ya ma sai ya ce a ƙara wai dan me yasa zan je in kira masa ita, me yasa ban zo da wannan namiji ba, akwai wali na ai akwai mahaifina an zo da su.
To.
Sai na ce to ba damuwa zan zo da shi. A lokacin muka gama ne tafiya ta, muka rabu da yarinyar nan, muka rabu da wannan na tafiya ta, sai na je zan sa na samu shi kansa kawuna, nake gaya masa cewa kaji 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 abin da ke faruwa.
Ha.
Wallahi sai ya ce to shikenan bari za mu sa rana tukuna sai mu je. Muka sa rana muka je gurin sa a kasuwa. Muna zuwa gurin sa a kasuwa sai muke gaya masa kaza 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 da sauransu. Sai ke magana cewa wai ai na mata rashin arziki, saboda haka yan gidan ma haushi na suke ji, menene menene. Ya ce to ai kuma me ya ji haushin dama tsakanin wannan tsakanin shi da matarsa ne, in sun shi da matarsa su kuma su je su ta cin haushin sa kuma menene, kuma sannan menene ma wanda ya riga wanda za a ji haushin sa? Ba wani abu. Ya ce a gaya mu abin da ya wanda za a ringa jin haushin sa. Ce abin da fa Allah ya riga ya sha da auren da sakin duk na Allah ne. Kuma sakin nan ba tukunna kaka manta cewa akwai lokacin da ya kira ni cewa yarinya ta nema, ya kira ni ma ya gaya min, kuma kai ma ya gaya ma, ya kira ka ya gaya maka. Ya ce wannan wani irin abu ne za a ringa goyon bayan yarinya akan ba daidai ba. Ya ce wannan ai da abubuwan da ake kuskure ne. Saboda haka yanzu yadda ya ce ya mai da matarsa, kuma a matsayina na babansa na zo akan in gaya maka cewa in tabbatar ma cewa ya mai da matarsa, matarsa za ta koma gidansa, za a ci gaba da zama, kuma kai ma kuma ku gyara da zamantakewa da sauransu. Ita abokin zaman ce to insha Allah za a gyara. Sai ce wai bara zai je shawarci yarinyar, sai ya ma shawarce ta.
A'a. In ji shi uban wai?
In ji shi mahaifin.
A'a.
Ya ce shikenan. Sai ce ai ba magana shawara zaka, in ji babu mai ce ba magana shawara, umarni zaka bata. Wannan fa dukkanin mu nan gaba ɗaya fa umarnin Ubangiji muke cika. Ce saboda haka ba shawara, in ka shawarce ta ai da shawaran mata yan uwanta ai ba sai da ta dawo ba. Wannan ka gaya mata Allah ga abin da Allah ya ce, ga abin da mijinki zaki bi, kaza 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 sauransu.
Ya nuna masa.
Eh wallahi yana masa. Sai ya ce bara kawai a lokacin muka tashi muka tawo, ya ce zai kira shi, sati 2 ya kira shi ba. Wallahi kawai wata rana na fita na tafi kasuwa, sai shi kawu na kira da cewa wai ku kun yi waya da mutumin ko? Sai na ce ban yi waya da shi ba. Ce ka koma gidan? Sai na ce eh na je so ɗaya amma ban ƙara koma ba. Sai ce to shikenan. Amma ya ga miss call ɗinsa ne, shi sa ya ce wai sana caji, ya ce bara ya fara tambaya ta. Ya kiransa sai yake cewa wai yarinya nan bata huce ba.
A'a. Sai ka ci wani abinci ko shayi.
Kai bata huce ba, asali ba tukunna ita yanzu ba ta dawo, ba ta da gidana ba.
A'a.
Sai na ce to shikenan. To shikenan ran da ta huce din tukunna sai ku ga ya za ku kuma da ita gidan mijinta. Wallahi sai kashe waya sai raba shi. To wannan abin bai ƙara neman sa ba, ni kuma can yarinya ta ƙara kira na.
A'a.
Tana kira na.
Ita da aka ce bata wuce ba.
Eh tana kira na, sai muke magana ita take cewa shi zan zo.
Eh.
Sai na ce to ai mun yi duk abin da ya dace a yi, yaushe zan zo in ɗauke ki ne ke nufi kuma a'a tana son gani. Na ce to shikenan.
Ta.
Sai na tashi na je gidansu. Ina zuwa na je na same ta, muna magana da ita kaza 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 kaza, yanzu yaushe za a koma. Kawai sai tana son ta gaya min magana da aka gaya mata, ta kasa gaya min saboda ina mata kurjini. Allah ta kasa gaya min. Sai na fuskanci ta take cewa menene?
Kai. Wanda kai da kwarjini.
Eh sai na ce menene kike so ki gaya min? Sai take cewa ita ba ta son ta koma gidana ba ne ba, kawai da ita tana so in canza mata gida.
Ta.
Kin ga fa wancan gidan fa ko sati ko cikakken mata na wata 2 bai da kowa wai lalle lalle.
Eh. Rabawa dai take so a yi.
Eh ita raba take so. Na ce to ke yanzu wannan abin tun kafin aure ke kamata a ce an gaya min. Sai ki gani auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba, ko ba ka ba.
Tunda kai kana da naka tsarin.
Tunda ni na tsarin ko ba ka ba. Kuma tsari na da nake a ciki ba cutarwa a ciki.
Haka ne.
Ai wai gashi wannan zamantakewa ta sa tukuna ita ana cutar da ita. Sai na ce ranke daɗe. Na ce ba za ki dinga miki magana ta gaskiya, ba zan iya raba gida ba ni. Idan kina ganin za ki iya ci gaba da zama da ni a haka to a ci gaba da zama da ni a haka. In ba ki ci gaba da zama a haka ba to magana ta gaskiya ni dai ba zan iya raba gidana ba. Sai ta ce min wai za ta yi shawara kaza kaza da sauransu. Kawai ana wannan maganar kawai muna zuwa ita sai aka zo aka kama waya daga cikin gida, a cikin gidan nasu ne aka zo aka aiko min da waya kanwata. Na zuwa waya ce take aka ce in daga, ina daga mahaifinta ne yake magana.
To.
Aga sai ke gaya min cewa wane, sai na ce na'am, ina gaya shi na yi ina gajiya lafiya kalau, me yasa ka zo min gida baka gaya min ba?
A'a.
Ya ce?
Eh, sai na ce ah, to ai na zata komai ya wuce kamar yadda aka magana, kuma asali ma wancan ce ta kira ni.
Bani ba ma kaina
Ma ce ta kira ni ba, ba ni ya kata na zo ba. Ma ta kira, kana ji na ko? Sai na ce eh, ka ƙara zo mu gida, ka bar gidan nan.
A'a.
Yadda kika ji haka ya gaya mu.
Inna lillahi, kai da aka gayyato.
Wallahi tallahi, shi kan ƙara zuwa, na ce to, sai na mika mata waya kawai da juya tafi. Kawai yarinya ina kallon ta tsaye, sai ta tafi ta je ta kai wayar. Ita wacce yarinya ita yana tana tsaye haka. To me dalilin da yasa sai take kira na? Sai na ce a'a, na ce idan kika shiga ciki za a gaya miki saƙon da aka gaya mun, aka ce a gaya mun, kuma an gaya mun. Ai a wancan lokacin da na zo, wannan yaron da ya ce kan shiga gidan kaninta, na ce ai shi baya da hurumin da zai hana ni shiga gidansu tunda ba gidansa ba ne, bari in ni gina gida in na zo shiga sai ya hana ni. To kin ga shine aka amfani da wannan dama tukuna aka ce ai mahaifinsa ya gaya mun. To shine mahaifinsa ya gaya mun kan ƙara zuwa gidansa. To kin ga matata kuma a ciki ya yadda an mai da ita, amma kuma menene kan ƙara zuwa gidansa ba ta koma ba. Sai na ce to shikenan, kawai na juya tafi. Wallahi ya juya tafiya ta, yarinya ta ringa min miss call, kira kira yadda ka san masifa. A lokacin kawai jini wani abu ya taso min, wani iri rashin jin daɗi, ba a taɓa min wulakancin da aka yi min irin wannan ranar ba.
Yaya za mu yi?
An ta Asma'u, ni kuma a rayuwata duk abin da za a yi wulakanci akan sa zan rabu da shi ko menene. Wallahi halak ya rabu da shi akan wulakanci, ballantana kuma abin da ya kasance na zamantakewa. Wallahi an ta Asma'u, kawai na juya tafiya ta. To kin ga ya shata min layi da gidansa gaba ɗaya kan ƙara zuwa. To kuma ga yarinya tana Tana bibiya ta.
Tana bibiyar ka. Tana kiran ka. kuma Abin ya motsa.
Tana kira na. Ita kuma abin ya motsa. Da ce miki Asma'u, da ta ga akwai wata yar wannan kanwas ta sanin da ta zo gidan ta gaya mata, da yake ita ma mana an samu contact da ita, ta samu na waya take kira na in yi haƙuri abin da baban su ya min kaza kaza kaza. Nace wannan ba wani abu ne, wannan dama yana cin kaddara ta sai ya faru da ni. Tace amma wannan duka a ciki ni Allah ya san dai me nake ko ba haka ba, saboda haka wannan yana daga cikin kaddara ta, abin da ya riga ya faru da ni ba wani abu ne. Nace gidansa kuma ba zan ƙara zuwa ba. Ni dan ni ma ba akan goyon ganna ba, hasali ma ni gidana ma yafi nasa. To kin ga kenan ba zai mun gorin gida ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Dan ita yarinyar da ke karan kanki in kika zo gida kin san cewa wani gida nake a ciki. Alhamdulillah gidan talaka dai take da sauransu, alhamdulillah na gode Ubangiji. Saboda haka nace wallahi ba zan ƙara zuwa gidansa ba, saboda sun san ni ma da fushi. Kawai na ci gaba da rayuwata. Tana kira na
baka da fushi, wannan kwalokwalon da je ka dawo yayi yawa.
wallahi an ta Asma'u Wallahi an ta Asma'u, kawai bayan kwana biyu sai ita waccan kanwar yar kanwar mahaifin na ta ƙara zuwa, ita yarinya. To da yake dama ita kuma yarinya a lokacin tana matuƙar jin so ta ji labari na, ita labarin mijinta kaza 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 kaza, amma kuma wai har gadin ta ake, wai mahaifiyarta gadin ta fa ake, wai tukuna kar ta sabe mata kira ni.
Gadi.
Eh, gadin ta ake kar ta saba, dama ba ta ba wai a hannunta. Ƙarshe kawai sai ita wannan da ta gayyaci wannan ta zo a gidan, tana zuwa take cewa wai da Allah sa haɗa musu, ta haɗa musu wai dan fita unguwa ta ƙarya, dan Allah a kira ta gani. Wallahi tallahi an ta Asma'u, kawai can ina kasuwa sai naga wata namba aka kira ni, ce wance ce. Nace me yake faruwa? Wallahi mata ka ce ga ta kaza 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 kaza, ce za mu fita unguwa, raka ta wani guri, dan Allah so take kawai dan ta ganka. Nace to shikenan. Nace ni yanzu na je wani guri, amma ƙarfe nawa suka sa lokaci? Nace to shikenan. Haka suka ce in so mata kaza da kaza da kaza, kayan dai ce da saba siya yarinyar.
Ka to Kai.
Haka. Wallahi sai haka sai wanda da kace ce haka. Wallahi a lokacin da ka zo da naira 10,000 A hakan wallahi na to na zuwa tukuna na zo na kawo mata, yarinyar ta gani kaza kaza, ka yi haƙuri, menene menene, mata tashi duk wannan abun kaza kaza.
A haka.
Kuma ita ba ta ga mai laifin uwarta ne, uwarta ce ita da uwarta ta sa kahon zuku a kaina. To ita fa lalle lalle wannan aure ta kashe shi ko ta halin kaka. To shikenan, na ɗauki abin da zan bata, na bata, maka gaisa tukuna, na ce sai mun yi waya. To shikenan, wallahi muka ta tafiya ta wajen kwana da kwanaki, ni ban kira ta ba tunda ba waya ma a hannunta. Wannan ba waya da ba zan kira a cikin gidan, duk yaran da zan kira ƴan uwanta tukuna babu wanda bai zage ni ba. To kin ga kenan babu wani wanda zan kira a cikin wanda zai haɗa da ita, ko kuma lamba da mahaifi ba zan kira ba, saboda in na kira dama ta san ni ne, ba zan kira ta ba.
Matar da kace gadi ake yi.
Gadin ta ake. To gaba ɗaya ma ne a lokacin ma sai na goge lambobin gidan, na koge su gaba ɗaya, saboda ma kar ma lokacin ma kin san shauƙin soyayya ya sa in ce bara ji bare matata ko kuma ja da hali take ciki.
Kira kaga ta ina aka fara
Kawai sai na goge su ma gaba ɗaya, saboda ma kar ma in same su.
Haka.
Wala an ta Asma, kawai wata rana kawai sai yarinya ta kira ni, da yake kuma a lokacin tana zuwa asibiti, asibitin da suke zuwa tukuna, tana zuwa awo da ita da 'yata.
Na gane.
To a lokacin da ne asibitin da buɗe mata file, bayan an yi sakin maka je na buɗe mata file da sauransu, take zuwa duk lokacin da je awo da sauran zan tura mata kuɗi da kuɗin magani. Haka aka ringa tura na tura mata kuɗi kuɗin magani. Kuma shi kansa shi mahaifin da zai kira ni, kin ga a lokacin ya kira ni zan ɗaga wayarsa, sai ce to dama wanda za je asibiti, saboda haka zaka tura kuɗin mota.
Da kansa.
Da kansa zai kira ni. To kin ga mahaifin matata ya kira ni, ai ba zan ce ba zan ɗaga ba. Haka na dinga bin sa, na dinga bin da ni so nake tukunna a bani matata ko ba ka ba.
Ƙwarai kuwa.
To haka ne dinga bin sa, dinga bin sa, dinga bin sa, dinga bin sa tukunna. Ƙarshe wata rana ita yarinyar na tura musu kuɗin magani, ashe ba sai maganin ba. Sai ta kira ni ta ce in zo. Ina zuwa sai na ce ba zan shiga gidan ku ba. Sai ta fito nan waje, tana zuwa sai take cewa dan Allah in shigo. To in shigo tukunna mu gaisa da babu su. Na ce a ke ce na kashe ita, ai ban shiga gidan ku ba.
Gidan da ake
Gidan da ake min gori, na ce ba zan shiga ba wallahi. Ta yin duniya, na ce wallahi ba zan shiga ba. Abin take na zo da shi tukuna, na ɗauka na bata, na tafiya ta kwana 2 a gidan, sai ta ƙara kira na. Dan Allah in zo, menene mai? Nace wai menene? Nace ni fa an mun iyaka da ki. Nace amma fa wannan abin na ta da rarraba Ubangiji ne. Ita ma tace ta ba Allah kaza kaza sauransu. Nace to shikenan. Saboda haka kawai an ta kira ni, sai nace to shikenan, menene? Tace min dama an ƙara rubutu magani ne, kuma an je nan an je nan ba a same shi ba, lantana a ga mun kuɗin. Sai nace to shikenan, bar zan zo gobe, zan zo ansa. Wallahi ta asma ina zuwa na zo na anshi takardar maganin nan, na je na siyo mata magana a lokacin wajen naira 18,000. Na zo na kawo mata, ina zuwa na zo kawo mata, sai nake gaya mata, nake cewa kin ga babu ba hanyoyin da zan bi tukunna ki koma gida na bi. To magana ta gaskiya, ni ba zan ringa zuwa gidanku ana wulaƙanta ni ba, ko ba haka ba? Hasali kin san abinki da miji da mata da sauransu, wasu abubuwan da ba sai na ce miki komai ba. To nace ni kuma kin ga ba ni da nutsuwa gaba ɗaya, ko menene ya faru da ni in ba ni a mahallina ba. Saboda haka ni ba zan ƙara zuwa inda yake ba. Sai shikenan. Ita yanzu dama zan iya rabuwa da ita. Na manta alƙawarin da suka maka, shi alƙawari ai na iya yi.
Da alƙawari ko?
Eh, ai ta gaya mun cewa saboda kin san a wancan lokacin bayan an yi operation ta koma gida, aka ɗauke ta koma gida tukunna, mahaifiyar take cewa ba ta dawo ba, aka zo a dinga ɗauke ba. To bayan ta dawo shine take ta gaya mun dan Allah duk hal aka shiga, dan Allah ka raba da ita. Saboda ta san menene matsalolin gidansu.
Lokacin take gaggana abubuwa.
Eh, lokacin take gana, ta gana wasu abubuwa, zama watan ta 4 a lokacin a gida.
An sha zaman
an sha zama wallahi. To shine take cewa na manta alƙawarin, nace ina sanar da shi, shi yasa ma tukuna ake wulaƙanta na ma akan ki ma nake shanyewa.
Saboda wancan alƙawari.
Eh, saboda wancan alƙawarin. Allah ta asma wata tukuna kawai na kawo mata magunguna, nace mata ban ƙara zuwa gidansu ba. Kawai yarinyar ta biyo na ta biyo take kuka. Kai wasu hotuna a lokacin na waya ka bara mai hotuna ɗauke wata.
To, har da wasu da ƙauna.
Muka wata akan layin gidansu.
Akan layin?
Yi wallahi, akan layin gidansu da ai ta a lokacin
Soyayya ce da gidanta ta motsa.
Wala a lokacin ta yawan hotuna a waya ta ce na ringa tuna da ita, tunda dai gashi ga nace ta ina ma ni ko ina da wancan ma suna nan, wadannan gidan suna nan a cikin wata, in na ga dama ɗauko wankan kalla, na ga dama tukuna a wannan, saboda amma me ce ai ta san dama ba gogiya nake ba. Saboda haka wallahi an tun daga lokacin ba ƙara kiranta ba, ta wata dai ba ta ƙara kirana ba har lokacin wai mahaifin bai tashi ba, tashi ne wani ba, sai aka zo mata, aka je asibiti aka ce operation za a ƙara mata.
Again kuma? To.
Ai yaron take yaron da yarinyar da ta haifa, yanzu an ce za a yi mata operation da an taɓa mata, sa'annan kuma an ci kila za ta iya haihuwa da kanta.
To ai su ma wancan kamar ba su suka yi azarbaɓi ba lokaci.
Su suka azarbaɓi a lokacin. Kawai dai abin da fuskanta sun fi son operation din shine mahaifin ya gaya min cewa wai sai ana jibi za a yi operation wajen kwana 3, bai san alhali nake ciki ba, bai san kawai ya gaya min cewa rana kaza za a je asibiti za a yi wancan operation. Kin ga yanzu lokacin kashe kuɗi ya an neme ni. Ko ba haka ba? A nan aka gane cewa matata ce, amma can na ta bibiya a bani mahata, a bani mahata tukuna, tun fa a lokacin cikin ta bai wata 3 ba. To aka zo lokacin haihuwa, kin ga akalla kasa wajen wata nawa kenan, wajen wata 6 ko 7 a lokacin. Kawai tun daga lokacin da ce to ya kira ne, kira ne, na dai daga wayar gidan gaba ɗaya. Saboda da gida ga mahaifina sai yake cewa kawai na ga maka rabu da wayannan mutanen, ba mutanen arziki ba ne, ka rabu da su kawai. Ran da suka ga dama tukunna su dama da matar ka, ran da ba su ga dama ba ka ƙyale musu kayan su. In Allah ya ma tukunna ya ga dama sai ya canza maka da wata fita alkhairi. Dan ni wannan in baban da kai ma ni magana ta gaskiya, ni ban ga wanda zai zama a gidan ku dai da wannan yarinyar ba, saboda me irin wannan wulakanci ya riga ya isa. Da ce hakan ma to hakan ma fa wallahi an ta asma na ɓoɓɓoye wasu abubuwan bana gaya musu, saboda me su idan na gaya musu to wallahi za su iya ma yi min ma wani abin da ma ban ma taɓa tunanin cewa za su yi min ba, saboda me saboda sun fi ni ɓacin rai. To amma a haka a haka a haka a haka na ringa bibiya, na ringa kawai sai na rabu da su. To an ta asma'u kawai aka zo an yi operation an yi waye, sai ya je samu wani wanda yake ganin cewa zai iya gani na, ya bugo masa waya, zo ya same ni shi kaza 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 wa mata tashi, an je aka a yarinya asibiti ban je ba, an ciro yarinya ban je na ganta ba ma, ban je na yi waya da sauransu ba. Saboda haka shi yanzu menene mai duk abin da aka kashe ni zan biya. Sai na ce to shikenan, na ce haka ya gaya ma, na ce to shikenan, na ce to kai yanzu kai in kai ne yanzu ya za ka yi? Na ga na da abubuwan da ke, na ce in kai ne yanzu ya za ka yi kenan? Sai ce kai ai wane ni magana ta gaskiya dama na kuka da al'amarin sabgan nan taku, sabgan nan taku ne tun a farko farko na riga na tsorata da al'amarin.
Sai a hankali.
Wallahi an ta asma kawai na riga na ci gaba na raba shi, ana nan ana nan ana nan tukunna, kwana ɗaya kwana biyu, sati ɗaya sati biyu, a'a za a ga yarinyar da aka haifa kila ko mahaifinta zai zo bai zo, wato wanda aka ce kai ƙara zuwa gidan ta ya zai je, me zai je yi?
Gaskiya kuma an haihu.
An riga an yi operation an cire yaro. Sannan aka zo a wai su a nan ashe nan wai ashe duk abin da ya kama wanda uba yake wa yaro su sun riga sun yi amin bashi.
Bashi? To kai ba kana nan ba, me yasa ba za a kira ka ba?
Ai tunda ba za a neme ni ba, wai an kira na farko an gaya min za a yi operation din ban je ba, saboda haka ba wanda dalili sa a kira ni a gaya min.
Yanzu dai komai bashi aka.
Komai tukuna.
Kuma abin bashin lokaci, tunda lokaci ya cin mana.